Allah yi ne, sai Allah ya yi masa kamar da makaranta a baya. To munafiki zai zo wajen wa'azi, dama ya zo da ne duk abin da za a faɗa ba zai gyara ba, duk abin da zai faɗa na nan kan bakai shi. Yadda ka san ɗan Kala Kato, ya ɗan Kala Kato da gaskiya ke nema da ya musulunta ko musulunta ba. Yadda jahilcin sa ya tabbata, shi kansa ya gane ɗan Kala Kato. Yanzu kan bayan ruɗe bai san me yake ba. Wani malami ko abin da zai baku mamaki, ba dan izala ba, dan dariƙa, ya ce malam muna maka godiya, ka buɗe mana ido. Duk shehunan mu sun yarda da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sai ga wani ya zo ya fake wai da muna rigima da ku, yana nema ya raba mu da hadisan annabi. Ido ya buɗe ko bai buɗe ba?
Ya buɗe, alhamdulillah.
Ya ce ai ka gani yanzu da ya ga jama'a mu sun gane wai shi zai daina musu wayo, wai sai ce ai ga alaran ma an ba shi mota ya sujudu shukuri a gaba na, ban ce masa kafiri ba, amma Shehu da ya taɓa zuwa ibadan wani muridi saboda murna ya masa sujudu shukuri a wancan lokacin na ce shi wancan kafiri ne na hakikanci. Ya ce wai shi ya daina mana hankali, bai ya ɗauko wannan tatsuniyar ya ɗauki hankalinmu ko mu ba shi haɗin kai da buga sa karkaru. Suka ce in ya yarda da shehun namu, me yasa Shehu mu ya yarda da Buhari da Muslim da Tirmidhi, shi kuma ya ce Buhari karta ne, Sahih Muslim karta ne, Sahih Bukhari karta ne, mu wadan Imamu Malik duk ƙarya ne. Me yasa bai bi karantarwar shehun namu ba inda gaske yake tare da mu yake? Duk abin da Shehu mai imani da shi ya zo ya ce karta ne, caca ne. Dan ya rena mana hankali kuma shi ne sarki yaƙin kwato haƙƙi. Ina Allah ya isa a madadin kaina da madadin iyalai da mabiyan Shehu. Ya ce wanda bai da Sahihul Bukhari wanda zai da Tijjani. Ya ce wanda bai da Sahihul Bukhari ba, Imamul Bukhari ma ya ce ƙarya ne duk hadisan nan da hadisan annabi rahama ne, shi ne zai karɓi karamomin Shehu nan mai da su. Wanda bai da Sahih Muslim wanda shi ne zai da Iyasi. Kawai ya zai gun shashashu sa karkaru. Ce malam dan Allah kar ka tanka masa wuta da ka riƙe kana nuna duniya jahili ne wakilin arna, ci gaba da wannan aikin kare ɗauki hankalinka.
Allahu akbar.
Ta gane ko bata gane ba?
Ta kare. Ruwa ya kare wa ɗan kada.
Wai duk abin da aka duk hujjojin sanin da aka kawo aka rusa aka kawo dalilai, Qur'ani ya tabbatar da ƙarya yake, ya ga cewa komai akai sai su jana shukuri da Allah rabba yi. Wani ya riga mata hankali wanda zai da baki hankalin jama'a, sai mun koma can muna magana hujjojin sujudu shukuri. Wawa. Allah ya gafarta mana.
Amin ya rab.
Fa minhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Sai Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka yi imani fa zadatuhum imana, ayat tana ƙara musu imani. Wa hum yastabshiruna, kuma duk umarnin da Allah ya saukar za a ga cikin farin ciki da murna da wannan umarnin. Wannan ya nuna aqida Ahlus sunna wal jamaa, al imanu yazidu wa yanqusu, yazidu bi ziyarati al a'mal wa yanqusu bi naqsiha. Wannan shi ne aqida Ahlus sunna. An ka ɗauko risala ka buɗa za ka gani dan kalaka to kan risala da ita da jarida a wajen sa ba wasu ne ba su da yawa, ba da bambanci da magazin a wajen shi, ko kuma musulmi ne. Wai musulmi ne.
La'ainullahi.
Amma kai da ka kalle da nan za ka ga mutanen danwa ya kama danwa, Da Allah ka sake shi dan uwa. Da kai farmaki sai gudu wajen yan uwa, sai mabiya ta ba ce ba mai da taɓa mana ba, wannan kayan mu ne. Imani yana ƙaruwa, yana raguwa. Daga sanda kaga ayyukan kan alkhairi suna ƙaruwa, tunawarka da Ubangiji na ƙaruwa, karatun Qur'anin kana ƙaruwa, tasbihin kana ƙaruwa, hailala na ƙaruwa, azkar ɗinka suna ƙaruwa, sadaka kana ƙaruwa, sada zumuncinka yana ƙaruwa, qiyamul lailin kana ƙaruwa, azumin ka na nafila na ƙaruwa, ciyar da talakawa na ƙaruwa, alama ne na imanin ka yana ne yana ƙaruwa.
Yana
Amma yayin da kaga da a shekara za ka sauke Qur'ani sau biyu, yanzu sai a shekara 5 baka sauke Qur'ani ba. Da duk wata sai ka sauke Qur'ani, yanzu da ban ka da karanta Qur'ani ma ka manta. Kai ne ka manta. Imani yayi gaba ko yayi baya?
Yayi baya.
Imani yayi baya. Da duk abin da ka samu sai ka dan cire wani abu ka samu wani, amma yanzu duk abin da ka samu rami kura daga ke sai ya aiki kam kam kam, imani ya koma baya. Shi yasa Allah madaukin sarki Allah rama suratul Fath.
Na'am.
Yace huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata, shine wanda ya saukar da natsuwa fi qulubil mu'minina, a cikin zukatan masu imani. Saboda me? Allah ya ce liyazdadu imanan ma imanihim, domin su ƙara imani akan imaninsu. Ashe imani yana ƙaruwa. Allah ya ce wallazina tadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Allah ce duk waɗanda suka nemi shari'a, suka dushi da shari'a take, da ita shari'a ba zama za ka yi ta same ka ba, ta yi sai ka je ka nemo ta.
Allahu akbar.
Shi yasa aka ce wallazina tadaw, Allah ce zadahum hudan. Ai sai da suka shiryu yasa suka gane ya kamata su nemo shari'a, to kuma Allah sai ya ƙara musu shari'a, inji Allah madaukakin sarki. Sannan ta da take da wahala Allah zai ba su. Kenan imani yana ne ƙaruwa sannan yana raguwa.
Na'am.
Allah muna roƙonka ka ba mu daman yalwata imanin mu a kowane lokaci.
Amin ya rabb.
Allah kar ka bari imanin mai rinka raguwa.
Ya arhamar rahimin.
Shi ne fa amman allazina amanu fa zadahum imanan Wa hum yastabshirun.
Wa hum yastabshirun.
Idan kaga mutum yana yin aikin alheri amma yana cikin murna, shi ke sadaka da taimakon jama'a, amma waɗanda yake bawa in ka kalli fuskarsa, fara da ke fuskarsa da murnar da yake yi ta fi wacce suke yi, alama ne na imanin sa yana da ƙarfi. Amma yana ganin kamar tare aka mashi, to ya na iya, yana ba da sadaka yana complain, in Allah ya ka cikin talakawa ne ka shiga uku. To wannan ba sa ya ya tambada da ladan to a wannan ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce wa amman allazina fi qulubihim marad.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Allah ya ce wa amman allazina fi qulubihim marad, amma waɗanda a zuciyarsu akwai ciwo. A zuciyarsu akwai me? Ciwo. Zuciya ciwo kala uku yake kama ta.
Na'am.
Biyu likita bai iya bada magani, amma ɗaya ciwon likita yana iya bada magani.
Magani.
Wani ciwo ne likita ke iya bada magani? Wanda yake da alaka da aikin zuciya na yau da kullum, na hada hada harba jini da buga shi da watsa shi da ɗaukar oxygen na numfashi da kai shi sako da lungu na cikin jiki da tattaro carbon dioxide a fidda shi jiki ya zauna lafiya. Duk abin da ke da alaka da wannan, idan an samu matsala sai a tafi wajen wa?
Likita.
Sai a je likita. Amma ciwo da yake kama zuciya Ya zama da likita bai iya warkar da shi, shine ciwo na addini. Ciwo na me?
Addini.
Na addini, kamar ciwon munafurci. Allah ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ya ce fi qulubihim maradun, a cikin zukatansu akwai wani ciwo, ciwon munafurci kenan.
Na'am.
Suna jira annabi ya durkushe, sahabbai su durkushe, musulunci ya faɗi. Sai aka je yaƙi aka samu gagarumar nasara. Ciwon su na raguwa zai ko ƙaruwa zai? Ƙaruwa zai. Shine fa zadahum Allahu marada, ciwon sai ya ƙaru. Ba nan bala'i yake ba, sai sun mutu suna da azaba mai raɗe ji Allah madaukin sarki saboda abin da suka sance suna aikatawa. An gane karatu?
Na'am.
Idan ciwon girman kai ya kama ka, wanda likita zai baka mamaki magani?
Babu.
Ce likita, eh, na fahimci cewa fa ciwon girman kai ya kama ni, irin ciwon da ya kama da marubu kenan. Kun san da maru ciwon girman kai da ya kama shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa ya tsaya sai ya nuna wa, sai ya gamsar da Annabi Ibrahim shi ma Allah ne. Da ji Annabi Ibrahim yana wa'azi a bauta wa Allah shekarai, na maru shi fi kowa kan garewa.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب.
Ya kai.
فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Nan da dai da marubu ya gaba ne wa Annabi Ibrahim tsiye, ya masa jan kunne na ƙarshe, shine tara jama'a da masu imani da Annabi Ibrahim da aka da su. Ya ce kai Ibrahim, kana cewa ba ni ne Allah ba, kana hana abota mu abota wa Allah ka, da wani dalili ka dogara? In ba haka ba, da kai da duk mabiyanka a wurin da za mu ku yankan kajin biki. A lokacin da Marudu zai sa yanka mutum 300 da safe, ya ci abincin ranar sa yanka 200 da yamma, ya ci abincin dare, washe gari kame breakfast ya ce a yanka 150, ba wanda ya sai magana. Babu, saboda tsabar fawa da mulki ga ƙarfin soja. To ya za a yi da shi? Annabi Ibrahim ya zo gaba ya ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, Ubangiji na da nake bautawa shine wanda yake rayarwa yake kashewa. Namarudu ya tuntsire da dariya daga kan kujera sai ne kusa ya faɗo. Ya ce to in haka ne ne Allah naka? Baka gane ba ne. Ai ana uhuyi
Wa umiit.
In da a kashe a rayar ne ma zan kashewa ya rayar. Nan da ke ce a je a zo masa da mutum biyu daga gidan kurkuku, ɗaya wanda ya yi laifin da ya kamata a kashe shi, ɗaya kuma da an tabbatar ba mai laifi ba ne, tsautsai ne ya kashe gidan kurkuku, a zo masa da su. Da aka zo da su, ce domin ka ga yadda nake kashewa na raya. Kaga wannan babu laifin da ya saboda haka bai cancanta a kashe shi ba, raye ne. Ya ce askara ku kwantar da shi ko sa wuka ku yanka shi. Wannan bawan Allah da bai bai gani ba, kwantar aka yanka. Ya ce shi kuma wannan criminal da laifi kotu ta kashe shi, ana jiran ranar execution, ran da zan ba da umarni a datse mai kai, saboda haka da shi da matacce wasu ɗaya ubansu ɗaya. To na fasa kashe shi, na rada shi kusa kai shi tafiyarsa. To a lokacin da sai Annabi Ibrahim ya gane wannan gabo ne. Menene gabo? Eh, kamar dan kala kato. Wanda bawan Allah ce kamar dan kala kato, dan kala kato gabo ne. A sai ce to naji, to ga tambaya ce, Fa inna Allaha yati bi shamsi min al-mashriq. Ubangiji na Allah shine wanda yake kullo da rana ta gaba daga mafitarta. To ne za ga mana kai Allah, idan Allah ya fito da tashi ta gaba, kai kuma fati biha min al-maghribi, kai ka fito taka daga yamma, su zo su haɗu a sama su kiliya, ga rana Allah na, ga ranar Lamarudu. To sai mu tabbatar da kai Allah ne. Lamarudu zai fito da rana, fa buhita allazi kafa, sai ya ruɗe. Abin da ya da Annabi Ibrahim da jama'a sama ayyuka su ba kenan. Namaru shi ya sa a ɗauki Annabi Ibrahim a jefa cikin wuta da a ƙone shi. Allah ya ce wutar: "Ya na rukuni bardan."
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم.
Ya ce ya ke wuta ke zama sanyi sanyi na aminci ga bawan Annabi Ibrahim. Kai, girman kan Namarudu sai da ce zai hausa ma je yaƙi da Allah saboda girman kai, mutakabbirin jabba. Ka ga mu wani likita zai iya warkar da shi? Babu. Girman kai ke yasa da Allah ya tashi halakar da Namarudu, da sauro ya halakar da shi. Da ana masa shi ba kowa bane. Sauran ba gurgu ba, lafiyayyen sauro ba, domin sauran za su je su halakar da sojojin Namarudu ne. Wannan gurgu ne bai iya sauri.